Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar manyan likitocin dabbobi ta nuna fushinta kan kashe wasu ƙananan giwaye a jihar Borno. Rundunar 'yan sandan jihar Neja sun cafke wata ɗaliba da take kai wa 'yan bindiga rahoto. Daga ƙetare, Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta buƙaci ƙasashe su yi shirin ko-ta-kwana don tunkarar duk wata annobar cuta da ka iya ɓarkewa a nan gaba. Daga fagen wasanni, FIFA ta sauya filin wasan da za a buga wasan Najeriya da Burundi. Masu sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Yau muna Alhamis 15 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan Disamba shekara ta 2023. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sarah Talir Muhammad Kona. Ƙungiyar manyan likitocin dabbobi ta ƙasa ta yi Allah wadai da kashe wasu ƙananan giwaye da aka yi a ƙaramar hukumar Kalabalge da ke jihar Borno. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Moses Akoreyo ya fitar a Abuja ta ce abin takaici ne yadda aka nuna wani faifan bidiyo a shafukan sada zumunta na yadda wasu jami'an soji suka hallaka giwayen. Moses ya ce ƙungiyar tana sanar da mambobinta da hukumomin kula da gandun daji cewa suna sane da wannan labarin. Ƙungiyar ta kuma nuna damuwa kan yadda aka kashe wasu shaho guda biyu a yankin jihohin Kebbi da Sokoto waɗanda suka yi hijira daga yankin Turai. Kazalika, shugaban ƙungiyar ya ce za su haɗa kai da sauran masu ruwa da tsaki domin daƙile wannan al'amari na kashe dabbobin daji da ke nema zama ruwan dare. An cafke wata ɗalibar kwalejin kiwon lafiya da ke Kontagora kan zargin ta da kai wa 'yan bindiga bayanai a jihar Neja. Kwamishinan 'yan sandan jihar Neja, Shawulu Ebenezer Ɗanmamman, ya ce an cafke ɗalibar da ke karatu a kwalejin kimiyyar kiwon lafiya da ke Kontagora ne bayan an kama wani ɗan bindiga mai shekaru 37. A yayin binciken ɗan bindigan da aka kama a garin Kontagora ne aka gano lambar ɗalibar a cikin wayarsa. Ita kuma a wurin bincike aka gano sunan wani ɗan bindiga da ake nema ruwa a jallo, wato Sha'aibu Haruna, a wayarta. A cewar kwamishinan 'yan sandan, ɗalibar ta amsa cewa wata mata ce ta haɗa ta da Sha'aibu, wanda take kaiwa bayanai kuma yake lalata da ita. Kwamishinan 'yan sandan ya ce shugaban 'yan bindigar ya shiga hannu ne ya bayar da lambobin wasu guda biyu daga cikinsu, Mai Dabo da Sha'aibu Haruna na garin Garatu a ƙaramar hukumar Boses. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 091 2168 4474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Hukumar Lafiya ta Duniya (WHO) ta buƙaci ƙasashe su yi shirin ko-ta-kwana don tunkarar duk wata annobar cutar da ka iya ɓarkewa a nan gaba, daidai lokacin da duniya ke kawo ƙarshen annobar Covid da ta haddasa ɗimbin asarar rayuka da dukiyoyi tsawon shekaru 3. Darakta Janar na WHO Tedros Adhanom, a jawabinsa na ƙarshen shekara ta bidiyo, ya ce akwai buƙatar haɗa hannu tsakanin ƙasashe wajen samar da wata yarjejeniya da za ta zama tunga ga duk wata annoba da ka iya ɓulla a kowane lokaci.
A cewar Dr. Tedros, shekarar 2023 za ta zama wani bigire da zai samar da sauyi a salon yaƙi da matsaloli daga ɓangaren lafiya ke fuskanta, da zai kange jama'a daga tsintar kansu a wahalhalu ko da bayan ɓullar wata annobar cuta a nan gaba. Shugaban na WHO, wanda ya kuma nemi ƙasashe su taimaka wajen tallafawa Gaza da ke fuskantar tarin matsalolin durƙushewar ɓangarorin lafiya sakamakon hare-haren Isra'ila da kuma yiwuwar fuskantar ɓullar cutuka sakamakon ƙarancin abinci da rashin tsaftataccen ruwan sha, ya ce wajibi ne kowace ƙasa ta kasance cikin shirin ko ta kwana don tunkarar duk wata barazanar annobar da ka iya afkawa mutane. Ga rahoton wasanni tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
FIFA ta sauya filin wasan da za a buga wasan Najeriya da Burundi. Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya (FIFA) ta mayar da wasan zagayen ƙarshe na neman shiga cikin Kofin Duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 20 na shekarar 2024 tsakanin Najeriya da Burundi daga Bujumbura ta ƙasar Burundi zuwa Dar es Salaam da ke makwabciyar ƙasar Tanzania. FIFA ta yanke shawarar ɗaukan wannan mataki ne domin abin da ta kira rashin kyawun filin wasan da tun farko aka shirya za a buga wasan, inda ta ce bai dace da karɓar baƙuncin wasan ba tsakanin Najeriya da Burundi. Duk wadda ta yi nasara za ta samu tikitin zuwa ƙasar Colombia, inda za a buga Kofin Duniya na mata 'yan ƙasa da shekara 20 a 2024. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa ƙungiyar manyan likitocin dabbobi ta nuna fushinta kan kashe wasu ƙananan giwaye a jihar Borno. Rundunar 'yan sandar jihar Neja sun cafke wata ɗaliba da ke kaiwa 'yan bindiga rahoto. Daga ƙetare kun ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci ƙasashe su yi shirin ko ta kwana don tunkarar duk wata annobar cutar da ka iya ɓarkewa a nan gaba. Karin maganar mu a yau cewa yake, sai dai kallo bebiya ta auri makaɗi, sai dai kallo bebiya ta auri makaɗi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto Sarar Salir Muhammad Kuna nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.